Tabbatar da zaɓen wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kotun kolin ƙasar ta yi a baya-bayan nan ya haifar da takaddamar siyasa a wannan ƙasa, duk da cewa a hukumance ita kotun ta raba gardama tsakanin shi Bola Tinubu da madugun adawa Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. To domin tattauna wannan batu ne wato muka gayyato muku Hajiya Naja'atu Muhammad, wadda fitacciyar 'yar gwagwarmaya ce a arewacin Najeriya. Kuma mun yi ƙoƙarin jin wani daga ɓangaren jam'iyyar APC, wadda ita ce ta samu nasara a wannan shari'a, amma kuma ba mu samu ba, sai dai abokan aiki za su ci gaba da ƙoƙarin samo mana Adamu Garba. Idan har mun same sa, zai shigo cikin tattaunawar daga baya. Hajiya Naja'atu Muhammad, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ku kamar ya kika ji da wannan hukunci na kotun koli?
Eh, to ni dai ina ma'amala da mutane da yawa a tsakanin talakawa, attajirai, 'yan siyasa da sauransu. Ni har yau ban haɗu da mutum ɗaya wanda iya yarda cewar za a yi adalci a kotun koli ba. Ba na jin ko shi Atiku buƙatarsa kenan, ko kuma ya sa ran za a yi adalci. Duk kowa mun san cewar abin da ya faru shi muke sa ran zai faru, daman kowa ya san da haka. Saboda kotun nan, kotun kolin nan, akwai lokacin da Ahmed Lawan, tsohon shugaban Senate, ya tsaya ya kai ƙara, ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ko fom bai siya ba na ya tsaya sanata. Akwai yaron da ya tsaya ya kuma ci, amma ya kai shi ƙara, aka je kotun koli, wanda bai taɓa tsayawa takara ba suka ce shi ya ci, shi aka ba. So ka gane, sun kuma tun da ake shari'a a kotun koli, ni dai iya sani na tun 1999 ba su taɓa canza abu daga abin da wanda yake kan mulki yake ba. Saboda haka ba wanda yake ya sa rai akan cewa za su yi wani abu saɓanin abin da suka yi, saboda an san halinsu, ba yau suka fara ba.
Amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, bayan da aka yi wannan hukunci, ya nuna cewa wannan hukunci da aka yi ya nuna cewa ita kotun koli da ɓangaren shari'a na Najeriya jajirtacce ne, kuma baya tsoro, zai hukunci na adalci ba tare da tsoro ko kuma wani abin haka da 'yan adawa ko kuma irin rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta ba ya tirsasa yayi abin da babu hujja.
Astagfirullah. Sai ka idan mutum yana magana, sai ka duba ka gani waye shi. Wato kamar abin da Bature yake cewa, menene bukatarsa? Kamar ka ce a turance, wani interest mutum yake representing. Ma'ana, subhanallah.
E, wato kamar manufofi da abin aƙidar da mutum ya tsaya a kanta.
Yawwa, menene aƙidarsa? Aƙidar Bola Tinubu ita ce kama karya. Aƙidar daga yanda ya shigo ya fara shiga harkar siyasa, ai ba a bai gina rayuwarsa tun farko akan aƙida ta gaskiya ba. Ya yi dukkan rayuwarsa ya yi ta ne a baibai. Kuma dukka abin da kotun koli ta yi, akwai bambanci tsakanin abin da kotun koli ta yi da yanda ake ganin gaskiya a yanda Tinubu yake. Misali, kotun koli abin da ta ce a game da iliminsa, wanda shine aka fi muhawara a kai, cewar an samo daga makarantar da ice ya yi a Chicago. Kuma wannan abin tun 1999 su Obasanjo sun yi ta rigima akan a tabbatar da hakan. Bai yiwu ba. Shi kansa Festus Keyamo, wanda shi ne yana daga cikin ministocinsa a yanzu, ya a lokacin yana ƙarƙashin Gani Fawehinmi, Allah ya ji kansa da gafara.
Wato sun kai Tinubu har zuwa Supreme Court akan bai cancanci ya gwamna ba. Ka gane? To, amma duka mu inda Allah ya taimake mu muka tabbatar yanzu Atiku ya samu nasara. Shine Atiku sai bai tsaya a Najeriya ba, sai da ya je har America ya shigar da ƙara. Aka fito da ainihin zahirin gaskiya cewar bai yi wannan makarantar ba, ba da sunansa ya shiga wannan makarantar ba. Abubuwa dai iri-iri duk an fitar da su. To, ka gani akwai bambanci tsakanin abin da yake gaskiya da kuma abin da kotun koli ta yi. Ka gane? Kotun Allah ya isa yadda ake faɗa. Akwai bambanci. Ba za ka iya canza wato yanda al'umma suke ganin Tinubu a zahirin yanda yake ba. Wannan shine a farko a tarihinsa da kotu da kanta a America ta fito ta umarci makarantar, makarantar kuma ta fito da gaskiyar abu. Saboda haka idan kotun kolin Najeriya ta ƙi karɓa, ta ce a'a, ita ba za ta iya karɓan sabuwar shaida ba. To bai zama na cewar shaidan nan ba gaskiya ba ce. Bai zama cewar shaidar ba gaskiya ba ce.
To amma Hajiya, abin da mutane suke magana da suke
To saboda haka shi Tinubu abin da yake faɗa, ai dole, to me zai ce saɓanin haka? Ai ba zai iya faɗan wani abu. Abin da ya buƙaci ya yi ne, abin da rayuwarsa ta dogara akan waɗannan ƙarerayin da cutar da ke.
Amma Hajiya, abin da mutane suke magana, ku da kuke goyon bayan shi Wazirin Adamawa, wasu suna cewa shine kun san cewa watakila in an je kotun koli ba za a yi nasara ba, amma kuka ranka ya kuka tafi kotu, yanzu gashi kuma kotun koli ta aje ta gaya muku cewa ga dalilin da yasa bata karɓi wannan ba.
Rayuwarsa akan haka duk ta A'a, a'a, ai abin da isa dole ka je kotu shine ka daɗa tabbatar da cewar wannan cutar da ake, ai an daɗa tabbatar da menene ma aƙidar kotun Najeriya. Ai an daɗa tabbatarwa. Yanzu Najeriya, ka gane, idan kullum kana da matsala amma kana lulluɓe matsalar, kana lulluɓe ta, ba ka so a fito da ita, to ba za ka samu gyara ba. Idan kullum kana yi wa kanka ƙarya cewar komai lafiya lau ike, ba za ka warke daga cutar da kake ciki ba. Saboda haka dole ne
To amma kun san wannan Hajiya, mutane suna cewa me yasa ba ku gabatar da hujjar satifiket ɗin bogi ɗin nan ba tun da wuri, tun kafin lokaci ya ƙure muku?
Abin da isa ai delay ɗin da aka samu daga America ne. Kamar yanzu misali, ai sauri suka yi suka fidda wannan hukuncin kafin, ai banda wannan ma, banda na akwai magana FBI. FBI, 'yan sandan ciki na America da abokan ayyukansu da yawa sun ce akwai abubuwa akan Tinubu na laifuffukansa da za su fito da su, kuma sun fara fito da su. Amma ya rankaya, kaga da aka je neman wannan na Chicago, ya je kotu, ya ce don Allah dan annabi kotu kar ta yadda a fitar da wannan labarin nasa. Me yasa ya je kotun yake ya so a tsayar? Me yasa ya sake zuwa kotu a America yanzu? Kar da Allah dan annabi kar FBI, 'yan sandan cikin America, su sake fito da ayyukansa na laifuffukansa. Me yasa ya je kotun? Me yasa ya so ya tsayar da a fitar da abin? In ka san ba ka da laifi, don me yasa za ka nemi ka ce a dan Allah in kuka fitar da waɗannan abubuwan zan cutu? Me yasa ya haka? Ka gani?
To amma Hajiya, baki ganin kamar ko watakila akwai sirri da ɗan ƙasa yake da shi akan wasu abubuwa tunda da ya gabatar muku cewa ya yi digiri ɗin nan a Amerika?
Saboda haka mu sirrin me? Me? Ai ba a yin haka. Akwai waɗanda yanzu misali, akwai waɗanda yanzu ka ɗauki Salisu Buhari. Allah ya masa albarka. Salisu Buhari yana speaker. Suka zo aka dinka kwarmato, waɗanda suka dinka kwarmato akan Salisu Buhari yana speaker cewa shekarunsu ba su kai ba. Makarantar da ya ce ya yi a Toronto bai yi ba. Aka je aka bincika, aka tarar ya yi. Yaron nan ya fito da yake yana da jaruntaka da kunya da ya kana. Ya fito ya ce ya yi wa al'ummar ƙasar Najeriya laifi, ya karɓi laifinsa. Kuma tare aka dinka maganar Toronto da maganar Chicago na Tinubu tun a wannan lokacin. Amma to me isa Na Tinubu ya bambanta. Ai dole ne a bincike. Saboda idan ba ka so a yi binciken ka, to kar ka shiga mu'amalar da ta shafi al'umma. Kar ka shiga harkar siyasa.
To amma ba ku ganin irin waɗannan tone-tonen da kuke yi?
Saboda hakki ne da ya Kuma akwai dokoki, akwai doka da ta ce in kana da kaza ba za ka yi kaza ba. In kana da kaza, misali, in kai forgery, in ka ba da takardun bogi, babban laifi ne forgery ko ina a duniya har da Najeriya. Kuma forgery din yayi, saboda takardar ma da ibayar ba ɗaya take da takardar da su makarantar da ice yayi take bayarwa ba. Wanda ice ya rubuta takardar ya fito ya ce ba shi ya rubuta takardar ba. Ka gani?
To amma Hajiya, yanzu wannan abu da kuka je Amerika kuka samo, ita kuma ana maganar Najeriya ne, ku kuma kuna magana Amerika.
Sunan ya bambanta, abubuwa da yawa bambanta.
Yanzu ina makomar wannan hujjoji da kuka samo kenan?
To ai America ya ce ya yi makarantar. Ai Amerika ya ce ya yi makarantar, ba dole a je Amerika. Inda a Najeriya ya ce ya yi makarantar, sai a duba a Najeriya, amma Amerika ya ce ya yi makarantar. Saboda haka ya zama dole a je Amerika. Kuma wannan shine na farko, wato ba wanda ya samu nasara.
To
Tsaya in faɗa maka a case ɗin nan kamar Atiku. Saboda ya yi namiji. Ana magana a Najeriya tun 99, shi Obasanjo da kansa ya so ya fidda Tinubu. Wannan Nuhu Ribadu da yanzu shine ɗan anshin shatansa, da shi ba abin da Nuhu Ribadu bai ce a game da wato badakala da cin hanci da ɓanna kuɗin al'umma, ba abin da Nuhu Ribadu bai ce ba. Ana da record ɗin, muna da record ɗin har yau akan Tinubu. To, ka gane? Ka gane Obasanjo ya yi ƙoƙari. Ribadu lokacin ba abin da ba su ce ba. Sun fito da evidence ɗinsu, wato me ake kira? Sun fito da
Hujjoji ko zarge-zarge kenan, tunda mu a wurin mu zarge-zarge ne ake.
sun fito da Hujjoji, ko ma menene, ai yanzu ne aka tabbatar da zarge-zargen. Saboda haka Atiku ya yi step 1000 fiye da waɗanda suka yi ƙoƙari sinelin Tinubu. Yanzu ne duniya ta sani tabbas ga ga abin ga halin da yake ciki.
To amma Hajiya, abin da 'yan ƙasa suke cewa, wasu za su zarge ku cewa ƙasa tana cikin wani hali, tsadan man fetur, rashin tsaro da irin abubuwan haka nan. Maimakon ku bar shugaba Tinubu ya mai da hankali kan yadda zai daidaita ƙasa, kuma kuna ta kwakule kwakule, gashi kun je kotun koli, kuma kotun kolin ma bata karɓi abin ba, ta ce ba lokaci ya ƙure.
Wa ya kawo tsadar man? Wa Eh to shikenan, sai ya maganin tsadan man da faɗuwar dalar. Ai da tashin dalar da wulaƙanta wannan ne daman ya hana shi, wannan ne daman ya ƙara kuɗi, ya sa ya ƙara kuɗin mai. Daman dan ana kotu ne ya ƙara kuɗin mai. Daga ran da fa aka rantsar da shi, ranar da aka rantsar da shi, a ranar ya ce ya cire tallafi ba tare da ya yi tunani ba ma. To wannan me kuma ya haɗa wannan da magana kotu? Me ya haɗa zuwa kotu da hauhawan farashin al'umma? Me ya haɗa zuwa kotu da rashin tsaro da yanzu ya ta'azzara a ƙasar nan? Me ya haɗa zuwa kotu da rashin abinci da yunwa da ake ciki? Me ya haɗa zuwa kotu? Me ya haɗa zuwa kotu da basussukan da ake daɗa ci? Me ya haɗa zuwa kotu da wannan badakalar da ake ana ɓannatar da kuɗaɗen al'umma, badakalar da ake da sanatocinmu da National Assembly ɗinmu? Me ya haɗa zuwa kotu duk da wannan? Me ya haɗa zuwa kotu da cewar mafi wato mai ƙarfi ana daɗa ƙarfafa shi, talaka ana daɗa kassara su? Me ya haɗa zuwa kotu da wannan?
To amma Hajiya,
Ai ɗabi'ar mutum, ɗabi'arka iya irin ɗabi'arka irin mulkinka. Shi ne magana, ba wani gokon. Yanzu tun da an gama kotun,
To amma abin da mutane suke magana. Yawa kika ce yanzu tunda an gama kotu?
yanzu abin da ka faɗa ne ɗazu. Yanzu abin da nake so in sani. Yanzu daman kotu ce ta kawo hauhawar farashi, daman kotun da yake ciki ya kawo yana daɗa karya darajar naira, daman dan yana kotu ne?
A wasu suna gani misali kamar ko raba masa hankali biyu, maimakon ya mai da hankali kan tattalin arziki kuma yana can yana lalubo hujjojin da zai kare kansa daga zargin da yake ganin kuna nema ku bata masa suna.
Shine ansa da wani hankali ba masa? Ai kotun tasa ce. Kotu tasa ce. Kowa, look, zan faɗa maka. Yanzu demokradiyya an gama kareraya ta. Daman arms uku ne aka ce, hannu uku ne da irin tsarin mulkin da muke. Akwai executive, shine na shugaban ƙasa ko gwamnoni. Akwai majalisa, akwai kuma kotu. Kowannensu ya kamata yana cin gashin kansa. Amma yau an wayi gari, majalisa ma ba ta da ikon ta zaɓi wanda take so sai wanda Tinubu ya ce yana so. Kuma haka aka yi a zaɓen Akpabio. Saboda haka majalisa ba ta cin gashin kanta. An wayi gari sai wanda Tinubu ya ce da ya aika musu da abu ya ce maza ku kaza, suna Allah Allah jira suke ya ce ku buga tsalle su ce to kafa nawa kake so mu yi. Kaga kenan ba majalisa. Sai kotu. Kotu shi shugaban ƙasa fa shi yake zaɓen ma waɗanda za su zauna a kotu. Kuma an wayi gari a cikin Najeriya nan an yi ta zargin cewar wato verdict ɗin da za su bayar.
Hukunci.
Verdict ɗin da za su, hukuncin da za su zartar. An yi zargi a Najeriya don ba rami, ba abin da zai kawo rami. Me zai sa ma a yi zargi? Me zai sa a yi zargin cewar daga fadar shugaban ƙasa ake ma rubuta verdict? Me ya kawo wannan zargin?
To amma Hajiya, abin da mutane suke magana shine yanzu waɗannan abubuwan da duk kika yi magana kawo yanzu, kina ganin mutane ba za su zargin cewa saboda baki aiki tare da shi shugaba Tinubu ba ne ba an yi abin nan haka kin koma wurin Atiku Abubakar aka zo kika abin nan, amma duk da haka ya ci yayi nasara?
Zaharaddin, wato idan kana gwagwarmaya a duniya, ita gwagwarmayar ita ce nasara, ba abin da ya biyo bayanta ba. Tun da Allah ya halicci duniya, ya halicce ta ne akan da mutane biyu, da azzalumai da waɗanda ake zalunta. A tsakanin azzalumai da waɗanda ake zalunta, akwai waɗanda suka ɗaukar wa kansu alwashin cewar sai sun yaƙi zalunci. Kuma yaƙi akan zalunci wani abu ne za ka kake yin iya middin ranka. Abin da ka haƙƙaƙa cewar gaskiya ne, ka tsaya a kansa bakin ranka, don dama shi ne dalilin zuwanka duniya. Na biyu, a tsakanin waɗannan wanda ake zalunta da wanda yake zalunci, akwai munafiki. Munafiki shine wanda abadan shi abin da yake buƙata me zai samu. Me zai samu daga jinin waɗanda ake zalunta ko kuma me zai samu daga kuɗin da aka yi zalunci a kai. To ni bana daga cikin munafukai.
Amma yanzu Hajiya, kamar ba kya da na sanin kamar ba kya da na sanin rashin goya ma shi Tinubu baya?
Nasara ta no, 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 ai tambaya kai tambaya kai Ai ina yi wa Allah godiya da ba da yawuna aka jefa na 'yan Najeriya cikin wannan bala'in ba. Ina yi wa Allah godiya. Ina yi wa Allah godiya cewar ba da yawuna da yadda ta na fito ƙarara na faɗa 'yan Najeriya musamman 'yan Arewa na ce ga bala'in da za ku faɗa idan kuka ci gaba, saboda mutumin nan ga aƙidarsa. Kuma tun 1998 mutumin nan ya sha fitowa yana cewa shi bai ma yarda da ƙasa Najeriya ba. Shi ya fi yarda da ai ƙasar Yarabawa tsantsa. Ya sha faɗa ga su nan a jaridu. To saboda haka ni alhamdulillah nake cewa Allah saboda ba ni no, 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 Bukata ta ba in yi kuɗi ne da siyasa ba.
Amma Hajiya, baki tunanin kamar ko ya sauya ra'ayi akan wancan zargin da kike?
Bukata ta ba in yi mulki irin minista ko wani abu, ni wannan duk baya cikin rayuwata. Ni wannan ba shine buƙata ta ba. Duk rahama da Allah zai bawa ni ina ganin yayi ina masa godiya. Ni yar kasuwa ce. Ni yar kasuwa ce. So waɗanda suke tunanin Su hanyar samun kuɗi guda ɗaya ce, shine ta gwamnati. To gwamnati in ka shiga, ai ba kamata a ce ka shiga gwamnati don kai kuɗi ba ne, ka shiga gwamnati ne ai don kai wa al'umma aiki. To amma an maida gwamnati hanyar sata, hanyar samun kuɗi. To waɗanda suka maida gwamnati haka, subhanallah, ni ba ni daga cikinsu, ba kuma zan yi daga cikinsu ba.
Hajiya, tun da farko shi shugaba Tinubu yana karɓar mulkin Najeriya, tun ma lokacin da aka bayyana shi ya ci zaɓe, ya miƙa hannunsa na goron gayyata gare ki, tun da kina cikin waɗanda suka yi adawa da shi a ƙarshe, yana ga 'yan adawa da ke da Atiku Abubakar da Obi cewa ku zo a haɗa gwamnati domin wato ciyar da Najeriya gaba. To yanzu tun da an je kotun koli kuma an karkare shi ne sahihin shugaban Najeriya, lokaci da za ku karɓi wannan goron gayyata kenan?
Musuwa, ni ba zan iya magana wa Atiku ba, ba zan iya magana wa.
To amma kina cikin wato kina cikin waɗanda suka adawa da shi, kuma yana ya ce duka waɗanda suka adawa da shi su zo a gina ƙasa.
Ba ya ce ya iya ba, ya ci gaba da ginin. Ai abin da ya sa na fita, shi zai sa ba zan harka da Tinubu ba. Ƙasa ta ce Najeriya. Ni 'yan Najeriya ce, ba wani wanda ba yanda za ka yi da ni. To amma kamar yadda nake ƙoƙari in faɗa maka, fa kashi 90 kila da tara daga cikin 100 na 'yan Najeriya su fa sun mai da aikin gwamnati hanya ce ta samun kuɗi. To ni ko ban mai da aikin gwamnati a matsayin haka ba. Gwamnati, an ƙirƙiri gwamnati ce saboda ta kare harabar Najeriya, ta ba wa 'yan ƙasa hakkinsu da kuɗaɗensu. To amma mafi yawa abin da ake ciki yanzu a Najeriya da ya sa Najeriya ta lalace shine shugaban ƙasa ya ɗauka Najeriya tasa ce, dukiyar al'umma tasa ce, gwamna ya ɗauka dukiyar jiha tasa ce. To ba haka ba ne, ba haka ba ne, ka gane? To tun da ba haka ba ne, ni na fi so kullum in tsaya a inda Allah ya ce in tsaya, a inda doka ta ce in tsaya. Ba na neman in shiga gwamnati, saboda gwamnatin gwamnati ce ta badakala ake yi. Me za ka shiga, to me za ka shiga ka faɗa a Tinubu? Waɗanda suke ciki me suka faɗa masa?
To kamar yanzu a ganinki, kamar ƙalubalen da Najeriya take ciki yanzu da halin da ake ciki, tunda yanzu shugaba Tinubu ya sami wato sai wato amincewa daga kotun koli ya ci gaba da jagorancin Najeriya. Wace shawara za ki ba da ke a ɓangaren ki, tunda kina nuna ba za ki shiga gwamnatin ba domin Najeriya dai ta fita daga matsalolin tsadar rayuwa da rashin tsaro da ake ciki?
Shawara wa za ka ba shawara? Wanda mutumin da samunsa ya dogara da jini da tsokarka, shi za ka ba shawarar ya daina shan jininka?
To amma wannan zargi ne wanda kuma baki fayyace me kike nufi da shi ba.
Abin da nake nufi, yanzu halin da ake ciki a Najeriya, wanda kaɗai yake jin daɗi a Najeriya a yau shine manya-manyan jami'an gwamnati. Manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda suke samun kuɗi na banza na al'umma, su ne kaɗai suke jin daɗi. Amma waɗanda suke kashi 99 daga cikin al'ummar ƙasar Najeriya a yau sun shiga halin ƙaƙa na kayi. In kai attajiri ne, ɗan kasuwa, an karya ka. An karya ka saboda yau in ka saro kaya, kafin ka sayar ba za ka iya saro na gobe ba saboda hauhawan dala da karyewar naira. Idan kai manomi ne, 'yan ta'adda sun hana ka noma. Gwamnati da ta saba baka tallafi na ta saba siyar maka da taki, bana baka iya ka sai takin. Ni manomiya ce, incidentally, ina noma. Idan kai makiyayi ne, ina so ka gane cewar kashi a kullum kwanan duniya, misali zan baka. A kullum kwanan duniya, Lagos kaɗai tana yanka shanu 7,000 ko fiye da haka. A shanu 7,000 ɗin nan, binciken da Ahmadu Bello University ta yi, Ta nuna cewar a kashi a shanu 7,000 ɗin nan da ake, kashi 80, kashi 75 zuwa kashi 80 waɗanda aka sace ne daga hannun Fulani. Aka mai da Fulani 'yan ta'adda. Har rana irin ta gobe nake faɗa maka. To, gwamnatin da ba ta maka maganin wannan ba, ɗan kasuwa na kuka, manomi na kuka, makiyaya na kuka. To ka faɗa min wace shawarar za ka bayar? Su jami'an tsaro sun mai da kansu 'yan tumasanci na gwamnati, sun zama 'yan siyasa. Da duk wannan badakalar da ake, ina faɗa maka da su ake. To wace shawarar za ka bayar?
Yanzu kenan Hajiya to
Wa za ka ba shawarar? Wa za ka ba shawarar? Wanda ike shi abin duk da yake samu ya dogara da wannan zaluncin, shi za ka je kana ba shawara? Sau nawa ana kama sojoji da 'yan sanda? An kama su wai ba wai zargi ba, an kama su ƙarara. A kan cewar da su ake haɗa kai ake wannan ta'addancin. Turji na gan shi yana rantsuwa da Ubangiji cewar idan ba tare suke da jami'an tsaro ba, Allah ya ɗauki ransa inda yake. To saboda haka ba za waɗannan su ma suna ci ne daga cikin azabar da ƙasar ta shiga. To wa za ka ba shawara? Shawarar me za ka ba su?
To idan muka dawo kan batun shi ko shi idan muka dawo kan batun wato shi tafiya kotu ɗin nan bayan zaɓe ya zama kamar wata al'ada ce ta zaɓe a Najeriya, ana gama duk wanda sakamako bai mishi daɗi bai tafi kotu.
Duk wanda ya san yana
La'akari da rashin nasarar da ɓangaren kuna Atiku Abubakar ya yi a wannan kotun koli, shin kamar waɗanne irin matakai kike ganin ya kamata a ajiye da zai hana masu kansu 'yan adawa zuwa kotu don kar a takura wanda INEC ta ayyana a matsayin wanda ya nasara?
Astaghfirullah. Idan baka je kotu ba, yanzu misali, ɗaya daga cikin hujjojin da suka ce kotun ta ce na rashin kunya. Shi Professor Yakubu, shugaban INEC, ya fito kuma an yi doka a kan cewar dukkan ƙuri'a da aka kaɗa sai an fito da ita daga BVAS. Kuma zaɓe dole ne sai an yi capturing ɗinka akan wannan na'urar. Sai ga kotu tana cewa ba lallai ba ne idan ba a fito da zaɓuɓɓuka daga BVAS ba a ce zaɓe bai yi ba. To wanne ne wanne? Inda baka je kotu ba, wannan halin na kotun za ka gane shi. Saboda haka dole zuwa kotu ba wai lallai ka je kotu don kana tunanin za ka ba su nasa. A'a, za ka daɗa fito da ainihin gaskiya na ciwon da yake addabar demokradiyyar Najeriya.
To amma Hajiya, idan wai kamar yanzu ita kotu, idan yanzu ita misali ita kotu ta yi hukunci a matsayin yadda aka an gamsu kotu wuri ne na adalci kuma kotu gidan kowa ne, idan kotu ta yi hukunci ta ce mun gamsu wane ta raba gadama, shin kamar me yasa 'yan ƙasa kuma daga baya za su zo suna ƙalubalantar wannan hukuncin na ita?
Saboda babban ciwo. A'a, Zaharaddin, akwai bambanci da cewar kotu ta yi abin da take so da kai kuma ka gamsu. Akwai bambanci. Shi sa ake ce mata ma kotun Allah ya isa. Ai ta Allah ya isa ce. Ka gane? In kotu ka je ba ta yi maka adalci ba, bai zama cewar kai ka gamsu ba. Ka gane? Kuma ga hujjoji an bata ƙarara. Ai hujjan ma misali, ka gani ta ce ba sai an karɓi, ba sai an fidda ƙuri'a daga BVAS ba. Tabbatar cewar Professor Yakubu ƙarya yi wa al'umma. Shi ma ya san kafin ma a gama kaɗa ƙuri'a ya faɗa, ya yi announcement. Yaushe suka fitar daga BVAS ɗin? Ka gane? Amma shi ne fa kuma da kansa ya ce duk ƙuri'ar da ba a fitar da ita daga BVAS ba, ba ƙuri'a ba ce. Kuma akwai doka akan hakan. To amma kotu ta ce a'a, wannan dokar zancen banza ce. To ita kanta kotun da me ta dogara? Na ɗauka da dokokin ta dogara. Ka gane? Ta ce misali ba za ta karɓi hujjar da aka kawo daga Amerika ba. Lokaci ya ƙure.
Ba za ta karɓi sabuwar hujja ba. Wannan bai zama cewar hujjan nan ba daidai ba ce ko hujjan nan ƙarya ce. Ita kotun ita ce ta yi ƙarya. To amma tun da babu inda za ka kuma kai ƙara bayan wannan, saboda haka dole ka haƙura. To amma wannan ni ina ganin cewar a fito ma da ciwon da ke addabar ƙasar nan yana da mahimmanci. Kuma gaskiya a hakan ni ina ganin cewar Atiku ya samu nasara ƙwarai da gaske. Waɗanda suka yi asara suka faɗi wanwar su ne fiye da mutum miliyan 200 da aka tauye wa hakkinsu, kuma suka sa ido ba su ce komai ba. Ai ba tsayan faɗa maka, idan ana abu na rashin adalci a duniya za a ci gaba da yi idan aka wayi gari kowa ya shiru. Daga lokacin da kuka yi shiru ana ta karkashe ku, ana kassara ku, tattalin arzikinku yana daɗa lalacewa, kun shiga cikin halin ƙaƙa na kayi, kuka yi shiru kun yarda. Kuma ba za a taɓa canzawa ba har sai lokacin da kuka fito kuna cewa ba ku yarda ba, abin nan da ake ba daidai ba ne. So shine ni nake ganin babban nasarar da muka samu. Mun samu nasara cewar mun fito mun ce abin nan ba daidai ba ne, kuma an tabbatar da cewar ba daidai ba ne. So alhamdulillahi. So Atiku ya yi rawar gani, gaskiya ya yi namiji. Waɗanda suka yi asara su ne waɗanda suka yi shiru. Waɗanda suka daɗa ƙarin asara su ne waɗanda suka dogara da zalunci da kama karya da cuta da ƙarya da wato forgery don su yi mulki.
To yanzu Hajiya, abin da ya tabbata ga wato daga kotu shine cewa Atiku Abubakar ya gaza gabatar da hujjarsa da ya kamata ta wannan satifiket na Tinubu da ya zargi na bogi ne a cikin lokacin da ya kamata ya gabatar. Shin a ƙarshe kamar wani irin darasi za a iya cewa ya kamata da Atiku da sauran mutanen da suke sha'awar su ɗauki wato shari'a su ranka ya kotu ya kamata su koya kenan?
Na faɗa maka, idan da Atiku ya tsaya a Najeriya, abin da ya sha, ka gani an shigar da ƙara a America, an kuma samu delay. Shi da kansa Tinubu ya je ya shigar da ƙarar kar a ba da takardun nan. Saboda haka abubuwa sun kawo delay. Sun kawo delay, ba a samu wannan hujja mai ƙarfi ba sai bayan da an gama har an tafi Supreme Court. Saboda haka ba laifin Atiku ba ne. Atiku ya yi rawar gani. Yanzu an sa a record na Tinubu ƙarara cewa ya yi forgery, ko ana so ko ba a so. Wannan za ta bi shi har kabarinsa. Yanzu duniya ta gani, ta sani, ba wani koko inda ana wasu wasi ne, yanzu an tabbatar. Daman tuntuna ana zargi. Na faɗa maka tun 1998 ake masa wannan zargin, ake kai shi kotu akan wannan. To amma Atiku ma ya wuce, ba ma ya tsaya a nan ba sai da ya je har abin nan. Ko makarantar da ya ce ya yi ta secondary school wanda ya bayar, wanda akan wannan ma bai kamata a bari, inda kamar DSS sun yi aikin su yadda ya kamata. Dan su ne suke tantance mutum kafin ya tsaya takara. Ya kamata da sun gane makarantar da ice ya yi, ya gama ta 1970. Ita kanta makarantar ba a kirkiro ta ba, ba a fito da ita ba sai 1974. Shekara 4 kafin a kirkiri makaranta ka ce ka gama makaranta. To ka gani? To saboda haka badakalar tana nan ne ko ta ina. To amma ya daɗa fito da halin da Najeriya, wato lack of rule of law, wato babu hukuma. Ba hukuma. Ba inda za ka je yau kana ɗan Najeriya a zalunce ka, a cuce ka, ba inda za ka je ƙara a fitar maka da hakkin. Kai misali kana Jamus. Kai ka san yau in mutum ya zo kai ciniki da shi ya cuce ka, ka san inda za ka kai shi ƙara. A Najeriya babu. Babu inda za ka kai ƙara. Saboda haka ma mutane da yawa suke ɗaɗɗarin shigo da hannun jari cikin ƙasar. Ka gani? Ba inda za ka yi ciniki da mutum ko ya cuce ka, babu. To ina hukuma? Ƙasa ba hukuma ai ba ƙasa.
To yanzu to a ƙarshe Hajiya, kamar mun zo ga ƙarshen shirin, kamar cikin minti guda, menene saƙonki ga al'ummar Najeriya da za su jira su ga abin da zai faru a shekarun da suka rage wa Bola Tinubu?
Su shirya ƙarin wahala. Su shirya ƙarin rashin tsaro.
Saboda Tinubu, commander in chief, ba zai iya commanding komai ba. Yanzu misali, ka dubi lalacewa a ce yau sojoji su suke shiga harkar siyasa. Ba lalacewa da ta haka. 'Yan sanda su ne suke harkar siyasa. To ina hukuma? Su waɗannan aikinsu an ƙirƙiro su ne don su kare ƙasar, su kare harabar ƙasa, su kare mutum hakkinsa. Ya zama na cewa su ne ummul kaba'ir, su ne 'yan siyasa. Kuma 'yan siyasan ma na kowace gwamnati da take ci. To ai kaga ba ƙasa. Saboda haka abin da ya kamata mu yi shine wanda zai iya addu'a ya yi addu'a, wanda zai fito ya ce ba daidai ba ne ya fito ya ce ba daidai ba ne. Idan ba mu fito mu waɗanda Allah ya ba iko na ilimi da kishin ƙasa mu fito mu ce ba mu yadda ba, abin nan ba daidai ba ne, don hakkinmu ne, ƙasar mu ce. To ƙasar mun rasa ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya sauke.
To amin amin. Hajiya Naja'atu Muhammad, a fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma wadda ta goyi bayan Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, a zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya na 2023. Muna godiya sosai da kika kasance tare da mu. To jama'a, nan muka zo ga ƙarshen shirin na Gaskiyar Magana. A madadin abokan aiki a nan DW Hausa, ni ne Zaharaddin Dutsen Kura nake muku sallama daga nan Jamus.